Mai tambaya ta gaba dangane da maganar shin idan mutum ya samo haram sai ya ciyar da wani da haram, shin haram ɗin ya isa zuwa ga wanda aka ciyar da shi da shi, ko kuma haram ɗin ya tsaya akan wanda ya nemo haram? Ya danganta. Idan mutum ya nemo haram tare da gudunmawarka a cikin neman haram ɗin, kuma ya zo kuka ci haram ɗin, amma ba kai ka nemo ba, kai dai ka san yana nemowa kuma ka yi gudumawarka a cikin nemowar, to wannan kana ciki, kana ciki tsundum, kuma tare da kai da shi duka za a kama. Ka fahimta? Shine abin da ya gaskata hadisin Abu Huraira na Annabi sallallahu alaihi wasallama na ar-rajulu yutilu safar ash'atha aghbar, yana ta addu'a amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi addu'arsa ba saboda mashrabuhu mene? Mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. An ci da shi da haram tare da gudumawarsa a cikin nemowan. Saboda in ka ce ba gudumawarsa a ciki kuma aka ci da shi, to ya za ka yi da la taziru waziratun wizra ukhra? Kana fahimta? Saboda haka la taziru waziratun wizra ukhra tana nufin idan mutum ya nemo haram sai ya ciyar da matarsa da haram, wannan ba ruwanta a ciki, saboda ba ita ta nemo ba, Allah kuma ba zai kama ka da laifin wani ba. Wannan tun shari'ar da har yanzu haka ne, tun zamanin Annabi Ibrahima. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. Kuma yanzu a nan wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha. Har yanzu ma haka ne shari'ar take. Idan wani yayi laifi to Allah ba zai kama wani a ciki ba. Haka wanda ya nemo haram ya ci da matarsa, haram din ya tsaya a kansa. Amma idan matarsa ta taimaka masa akan haram din, ko kuma ma har suka je tare da ita, suka shiga shago ana ɗaukan kwamfuta tare da ita, kaga wannan asalin wa guziya bil haram kenan. So wannan tare da ita za a raba. Amma wadda ita ba ruwanta sai je kawo haram ya bata ko ya ba wa ‘ya'yanta. Shi yasa zaka ji sahabbai matan sai suke ka ji tsoron Allah karkaci da mu da haram, saboda ta san in ita ba ruwanta tana masa nasiha ne shi, in ita ya je nemo haram ba ohonsa, ita ta yi bara'a. Amma ba za ta ce in ka nemo haram ni ba zan ci ba, a'a, wannan ita ba ruwanta. Kana fahimta ko? Haka kuma ‘ya'yan mutum, idan mutum ya kawo haram ya ci da su da shi, Allah ba zai kama su ba. Saboda idan Allah zai kama mutum idan babansa ya ci da shi da haram saboda laifin uban, to amin babi aula idan baban mutum kafiri ne Allah ya kama shi, saboda ai kafirci ya fi muni saboda cin kuɗin haram. Amma Allah yana kama wani da laifi saboda babansa kafiri ne. Kana fahimta? Kafircin da zai yi a gidan, ai kai ma kana ciki ake kafircin, amma Allah ba zai kama ka ba, ba ruwanka. Ka fahimta? In kaga babanka, in kaga Allah ya kama mutum da kafircin babansa, sai idan ya canza shi, shi ya shiga cikin kafircin shi ma, fa abawahu yuhawwidani aw yunasiranihi. Amma idan bai kai ga haka ba, sai mutum ya tsaya a alal fitra, shi Allah ba zai kama shi ba. Saboda haka dai zance abin da ake nufi a nan shine, idan mutum ya nemo kuɗin haram sai ya baka kyauta, ba ruwanka da haramcin kuɗin, kai ka tsarkake su kawai. Ba ruwan mutum ya baka kuɗi ka ce ta ina ka samu, ba ruwanka da wannan. Allah gafarta mana. Fakuluhu hani'an mari'a, ba ruwanka, kana gum. Haka kuma idan mace mijinta yana nemo haram, ita ma ba ruwanta. Haka idan babanku yana nemo haram, ba ruwanku. Abin da yake na haram a gare ka shine muharramul ain, Shine wannan abun kana gani ɓarawo ne yanzu ya ƙwace sai ce gashi, wannan ba za ka karɓa, wannan muharramul ain ne. Amma muharramul asl wannan ba ruwanka. Kun gane? Ya ƙwace wannan wayan yanzu sai ka gani cewa ka san ba nasa ba ne kuma ya baka wannan, in ka karɓa kama ka taimaka akan sata ne. Amma kawai kun haɗu ya baka waya, shikenan ka karɓa abunka. Daga bayan ya kama cewa wayan sata ne, shikenan ka je wajen 'yan sanda ka yi bayani. Allah ya kyauta.
Bokanci fa malam.
Bokanci kamar ya?
Ya fito ƙoro-ƙoro cewa baban aikin shi kenan.
A inda ka gane wannan formulan kawai ka tsaya akan duk wanda ya ci kuɗin haram ya tsaya akan shi ne shi kaɗai. Idan ya isa wurin wani to kuɗin ya tsarkaku. Sai idan akwai naka taimakon a ciki, ko kuma idan ka san wannan muharramul ain ne. Ya yi bokanci yanzu aka biya shi daga ciki sai ya karɓa sai ya baka, wannan shine muharramul ain. Abinda malamai suke cewa shine duk haramcin mutum na dukiyarsa baya zama 100% haram. Kana fahimta? Baya zama 100% haram. Shi yasa idan mutum ya zo tuba yana cin riba, ai ba duka kuɗin ne ya zama haram ba. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Ai ba yanda za a ce duka kuɗin mutum gaba ɗaya haram ne. So in ya baka kai ya baka ta cikin halal ɗin ne. Ka fahimta? Amma in ka gano na haram ɗin ne wannan daban. Amma in ba a faɗa ba kuma baka gano cewa na haram ba, ka tsaya akan kai kuɗi halal ne kawai wanda aka baka. Ka fahimta? Saura mai abin da ya rage shine idan kana da alwara, to nan kuma kar ka karɓa, ba ruwanka. Alwara kuma marhala ce da take saman babin halal. Shine abin da Bahaushe yake cewa ana barin halal don kunya. Wannan kuma in matsayinka ya kai haka, wannan shine marhalan manya-manyan salihan bayin Allah. Amma ba za mu faɗi wannan mu ce dole ba, saboda ba wajibi ba ne. Amma in kaga zaka iya imaninka ya kai, sai ka san mai kuɗin halal kafin ka karɓi kyautarsa, wannan ya yi kyau. Al-Imamu Shafi'i da ya zo gidan Imamu Ahmad bakunci, yana zuwa ɗaya daga cikin abin da aka lura a gidan shine yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci, aka kawo abinci ya cinye da yawa. Aka ce manyan malamai suna ci da yawa ne, ba an ce loma uku ba. To shine da safe da aka zo masa tambaya, ga ta malam, in dai ka yarda muna so mu tambaye ka wasu tambayoyi. Da farko mun ga ka kwana kana bacci baka yi kiyamul laili ba, kai kuma ana ta labari babban malam kaza kaza. Na biyu kuma mun ga kai ta cin abinci, malam kuma a ga ya kwashi girki haka. Shine da ya zo faɗa sai ya ce abin da ya sa shine ya ce na daɗe ban ci abinci ba, na tara yunwa da yawa saboda ba na cin abinci sai gidan da na tabbatar halal ne. Ni kuma da na zo nan gidan na tabbatar halal zan ci, shi yasa zan tsaya in ci in koshi, na ci na gobe da jibi da gata ne. Wannan shine wara, ba a sa ka dole sai ka yaka ba, amma in imanin ka ya kai sai ka gwada. Su mala Ali, Allah ya kyauta.
To abu na biyu yana daga cikin rashin albarkar dukiyar haram shine haddasa cututtuka masu haɗari. In dai mutum zai ci to bai sai zauna lafiya ba. Dukka bi kuɗin riba abin da Allah ya faɗa akan masu ci, kuɗin marayu abin da Allah ya faɗa akan masu ci, dukka bi kuɗaɗen kowanne akwai masifar da aka alakantar da shi game da masu ci. In dai mutum zai ci kuɗin haram bai isa kuma ya zauna lafiya ba. Yana daga cikin rashin albarkarsa. Yana daga cikin rashin albarkar dukiyar haram shine akan ajiye wa mai dukiyar ne dukiyarsa a tsakanin idonsa. Annabi ya ce in na halal ne a zuciya ake ajiyewa. Shi yasa zaka ga mutum yana kashe kuɗin akan addininsa kaman ba kuɗi ba. To amma idan kuɗin na haram ne akan idonsa ake sa mishi, saboda aka gajiyar da shi da ake yi. Inda za a tara dukiyar a ga hidimar da ya ma dukiyar da hidimar da shi ya ma dukiyar da hidimar da dukiyar ta mishi, wahalan da ya mata yafi wahalan da ita ta mishi. Za a sa shi ne kawai ya yi gadi ma waɗansu kattin banza. Ya gagara bacci, ya gagara zaman lafiya, ya gagara kaza, dukiya dai gata, amma wahalar da yake sha shi bai mori kuɗin gwargwadon wahalarsa ba ma.
Jama'a mun fahimta? To ka ɗauki shari'ar musulunci ka ɗora akan komai, ka ɗora akan komai. Musulunci da ya zo sai ya hana zina. Ai zina yadda ake biyan buƙata a aure haka ake biyan buƙata a zina. Amma matsalar shi na zina baka so a ganka ma da ita. Akwai ɗawainiya ko babu? In kuma an ganka da ita ka damu. Shi na zina baka so ku samu ɗa. In kun samu ɗan da kai da ita ya zama muku alaƙaƙai. Akwai wahala ko babu? Amma idan na aure ne, in ɗan na aure ne, kai da ka buga waya ka kira mahaifinta ka ce wacce ta haihu. Haka ne. To shari'a ba ta hana ku ba ne saboda akwai maslahar ku a wajen hana ku, akwai mafsada idan kuna tare da shi. Amma yadda za a biya buƙata haka za a biya. Shi yasa ba wacce ta yi asara kamar wadda take ba da kanta a harkar zina. Kuɗin da za a bata, annabi ya haramta amfani da kuɗin karuwa. Ke ba zai yadda ku je gun mamansa da ke ba, ba zai yadda ku je gun babansa mahaifinsa da ke ba, ba zai yadda ku je gun malaminsa da ke ba, ba zai yadda ƙannensa su san ki ba, ba zai yarda wata alaƙa bayyananniya da ke ba, kuma kina tare da shi. Ba zai yadda ya haihu da ke ba. Amma a hakan kina ganin kin gamsu? To shari'a sai ta hana, sai ta haramta saboda akwai rikita-rikita, saboda akwai damuwa. To kai tun da ka riga ka yi imani da Allah, in ka shiga sabgar ba za ka zauna lafiya ba. Jama'a muna fahimta? Ita rayuwa wato wani gungu ne na al'umma, Allah ya sanya su sashi ya yi hidima wa sashi. Yawwa. Idan aka ce wane likita ne, to ka tsaya ka bi rayuwarsa tsaf, za ka ga waɗansu gungun mutane ne suka mai da shi likita. Wadda ya koyar da shi lissafi daban, wadda ya koyar da shi physics daban, wadda ya koyar, wato haɗuwa aka yi aka mai da shi likita. In an ce wannan farfeso ne, shi ma waɗansu gungu ne. Yanzu ka je ka zauna ka yi lissafi kan abin wannan turanci da sauransu da ka ji kake yi, wani ma da ya koyar da kai wani darasin yanzu baka san inda yake ba. Mun fahimta? To haka kai ma akwai gudumawarka ma 'ya'yanka, ma jikokinka, ma al'umma. To in kika zama karuwa, ke ma wa zaki ba gudumawa? Ma wa zaki ba gudumawa? 'Ya'yanki ba su bukatan gudumawarki, ba su buƙatar ki fito fili ki ce ke ce mamansu. Ƙannanki ba su buƙatar gudumawanki, ba su buƙatar ki fito fili ki ce ke yasu ce ko ƙannansu. Iyayenki ba su da buƙatar gudumawanki, ba za su fito fili su buga ƙirji su ce su ne suka haife ki ba. Kowa zai zauna da ke ne bisa larura. Kaga abin da ke aka ce ki bayar na gudumawa ma al'umma, rashin kamun kanki ya haifar miki da shi, ya haifar miki da asararsa. Kuma ita rayuwar duniya, ko da fa baka yi imani ba, ba za ka kauce ma wannan lalatacciyar hanyar ba, sai dai ka ce ba ka bin mai kyau. Idan ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ce ma ka yi ka yi ka bari ka bari ba, idan Allah da manzonsa ba su ce miki ki yi ki yi ki bari ki bari ba, director a fim zai ce ki yi ki yi ki bari ki bari. Haka ne ko baka ba? Director zai ce koma can ki koma, zai ce wacce za ki bata mana fim fa, kuma dole ki gyara. To idan ba ki gyara Allah da manzonsa sun ce ba, in ba ki gyara mahaifinki ya ce ba, in ba ki gyara mijinki ya ce ba, darakta zai saki aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ki ce ba daki ba kwata-kwata ƙarya ne. In baka share masallaci ba dole ka je sharan kasuwa, amma ka ce duka biyu ba da ka yi ba, wallahi ƙarya ne. Wannan ba sunnar Allah ba ne. Shi Allah bai taɓa barin wani babu aiki ba.
Haka ne, haka ne. In ma baka zo wajen tafsiri ba, akwai inda zaka ji. Mun fahimta? Saboda haka lokacin da aka shar'anta shari'a, to an hana mummunan hanya ne, sai aka share maka kyakkyawar hanya. Saboda mummunar hanyar babu alkhairi a cikinta, sannan za ta taɓar maka da duniyarka da lahirarka. Ita kuma kyakkyawan hanya za ta gina maka duniyarka da lahirarka. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abun ji, abin alfahari na kowane musulmi shine addininsa. Idan an ce Allah ya ce, to sai ka miƙa wuya. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai ka miƙa wuya. Ko maƙiyinka za ka burge shi in kana bin manzon Allah, sai dai takaici ya hana shi furtawa. Ko maƙiyinka, sai dai hasadarsa da ƙullinsa ta ɗebe shi, amma ya san ka dace da jagoranci, ka dace da jagoran da yake jagorantanka. Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban, hakika mun saukar muku da wani littafi shine alqur'ani, fihi dhikrukum, bi ma'ana fihi sharfukum, darajar ku, kimar ku, mutuncin ku, daukakar ku. Allah ya ce na kunsa shi a cikin littafi, afala tadhakkarun? Allah ya ce ba ku wa'azta ba.
Idan ka ci da ɗanka dukiyar haram, matarka ka ci da ita dukiyar haram, Allah zai kwashe wa gidanka da zuriyarka albarka gaba ɗaya. Saboda gidanka duk wanda ya ɗaga hannu Allah ba zai amsa ba. Allah yana mamaki ne ma, ta yaya ma za a amsa wa addu'ar wanda aka ciyar da shi, aka shayar da shi, aka yi mai tufa ta haram, sannan kuma ya girma ya ci gaba da cin haram. Saboda haka ku kiyaye da Allah yake yaban masu imani a nan. Ka taɓa gina masallaci, ka taɓa gina makaranta, ka kai 'yan uwa da abokan arziki aikin hajji, ka sai musu ragon suna, ka sai musu ragon layya. Amma tsakaninka da Allah ka dubi ina ne ka samu waɗannan kuɗaɗen. Idan ka same su ta hanyar halacci, ka fi kowa sani, domin annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahu.
Cin abincin haram matsala ne wajen tarbiyya. Annabi ya ce ciki abin da ke hana amsan addu'a, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Duk mutumin da abin sos ɗin abincinsa haram ne, sos ɗin abin shansa haram ne, sos ɗin tufafin da yake sawa a jikin shi, yake sa ‘ya'yan shi, yake sawa iyalansa haram ne. Sannan wa ghudhiya, ai breeding ɗin shi da haram tun yana yaro. Tun madaran gwangwami da ake zuba mai a feeding bottle na haram ne. Har ya zo ya fara shan costa na haram ne. Har ya zo ya fara kaza kaza, yaro ya girma ya zamanto murjeje duk da abincin haram ne. Annabi ya ce fa'anna yustajabu lahu, ta ya za a yi Allah ya amsa ma wannan ma'addu'o'insa? Wannan abun annabi ya faɗe shi ranar Arfa ne da ya ga wani mutum ma a yinin Arfa yana roƙo, kowa za a karɓa masa. Annabi ya ce banda wannan, banda wannan. To wanda aka ciyar da shi haram tun yana ƙarami, laifin shi ne? To amma Allah ce ba za a ma karɓa mai addu'an ba, tunda komai nashi ya girma ya riƙa akan haram ne. To Allah ubangi ya rufa mana asiri.